Malam Abdul Jabbar da kuma gwamnatin Kano. A yi maganan gaskiya, a dawo cikin hayyaci, a faɗi tsakani ga Allah, a yi abin da ya dace. Gilli ko kyama ko tsana ko ƙiyayya ba ta buƙatar ta ringa aiki a wajen kare janabin Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi da wajen tabbatar da ƙimarsa. Abin da nake son in faɗa a nan, tun da dai aka kama Sheikh Malam Abdul Jabbar, tun daga sanda aka fara masa wa'annan maganganu da abubuwan da aka yi masa da yanke odiyansa da raba masa maganganun da shi ba su yake nufi ba, duk wa'annan abubuwa an yi su, amma gilli bai fito zahiri ba sai a wannan gabar. A wannan gabar ne shine za mu ce kai ka kai, to gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Me lauje a cikin naɗin kuwa? Sheikh Malam Abdul Jabbar ana tattaunawa da shi, ana muƙabala da shi, ba haka nake son in ce ba, ana yin shari'ar nan da shi. A cikin shari'ar nan da ake yi tasa, mun ji ya samu nasarori da dama. Duk wanda aka zo da shi suka fuskanci juna, sai ka ga wancan rashin hujja ta bayyana gare sa, ƙarya ko shari ko ƙazafi, ko kuma shi ma kaman sa shi aka yi, kaman biyan shi za a yi, ko kuma kaman an ce tun da kai dai zaka iya zo kai mana. Duk wani wanda yake sauraron wannan shari'a haka yake fahimta. To yanzu gashi an zo wata gaba, an ce Malam Abdul Jabbar ya sallamu lauyoyinsa karo na uku. To da ya sallamu lauyoyinsa karo na uku, kuma an sani da cewa idan mutum ya yi laifin da, ko kuma in ana zargin mutum akan laifin da in ya tabbatu kashe shi ake yi, ana buƙatan a bashi lauya. To sai gashi yanzu wai ake son a ce mana to bisa da la'akari da wannan za a ɗauko lauya a ba wa Malam Abdul Jabbar. Za a ɗauko lauya a ba Malam Abdul Jabbar, waye zai bashi? Gwamnatin Kano. Da haka ne muke cewa lallai fa a kula, wannan akwai lauje cikin naɗi. Ya za a yi mutumin da ya kai ƙararka kuma zai zo ya ce shi zai kawo lauyan da zai kare ka? Inda haka ne, to gwamnatin Kano ta ce ta janye mana, ta fasa ƙarar shi, ba shi kenan ba? In ba ana son a yawo da hankalin mutane ba, in ba ana son a yi wasa da hankalin mutane ba, ya za a yi a ce gwamnatin Kano ita ce za ta ɗauki lauya, gwamnatin Kano ita za ta ɗauki lauya ta ba Malam Abdul Jabbar? Wannan gaskiyan magana akwai lauje cikin naɗi. Na farko dai mu abin da muke zargi, zato ne kuma zargi ne, za ta yiwu Sheikh Malam Abdul Jabbar ana ta bibiyan lauyoyinsa da firgici har sai da suka dawo suna son su yi ma gwamnati yadda take so don su zauna da rayuwarsu lafiya da iyalinsu da 'ya'yansu, kada wata cuta ta afka musu, ko kuma kada a yi musu wani sharrin ko ka a yi musu wani ƙazafin. Har sai ta kai gayar da sai sun dawo da kansu sun janye, ko kuma su nuna za su yi abin da aka ce su yi. Shi kuma Malam Abdul Jabbar yana ba zai lamunci haka ba. Idan suka dawo suka janye kuma, to sai a ce to tunda baka da lauya, bari mu baka lauya. Ai karar da ake ganin za a yi kisa a kanta in ta tabbatu, to ba a yi sai da lauya, ya mu baka lauya. In ya ce a'a, sai a ce to ya je a haka, a je a yi shari'ar, a binne abin da an san shi ba zai iya ganewa ba dan ba nan ya karanta ba. In ko ya yarda cewa to za a bashi lauyan, to shi lauyan shi zai kai shi da kanshi, ya kai shi ya baro shi. Dama ai ba a kulla mai laifi da lauya. Idan lauya ya ce to shikenan ma an sa laifin mu, abubuwan da muka yi, muna roƙon dai a mana hukunci takaitacce, ya amsa maka. To kaga daga lokacin in aka tashi ɗaure da ya ce mun amsa laifin mu, ba wai ku biyun za a je a ɗaure ba, iya kai da ka ce ya tsaya maka kai kaɗai za a ɗaure. Wannan ne nake cewa akwai falauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi.